Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu a wannan gidan rediyo da talabijin mai tarin albarka na Muhasa da Hausa muke magana. Barkanmu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci a kuma cikin wannan shirin na namu mai farin jini, wato shirin da kan ilmantar da al'umma dangane da abubuwan da suka shishige musu duhu ko kuma suke neman sanin makamar yadda al'amura za su yi, inda ake fito da gaskiyar lamari, zunzurutun zance, yadda abubuwa ya kamata su kasance, wato shirin Ina Muka Dosa. Sunana Gambo Ahmad Mustapha. Kamar kullum yau ne zan jagoranci gabatar muku da wannan shiri, kuma a wannan yammaci muna tare da Barista Badiha Abdullahi Ma'az, 'yar gwagwarmaya mai kare hakkin mata da ƙananan yara da ma ɗan adam ɗin baki ɗaya, 'yar gwagwarmaya.
Mai sauraron, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sai kuma babban yayana Alhaji Bello Sani Galadanci, mai sharhi akan al'amuran yau da kullum.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, ne muku fatan alheri.
A nan ɓangaren kuma akwai Malam Hamisu Isa Sharifai. Malam Sidi, barka da zuwa.
To, Hajiya, da masu sauraron mu da masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a wannan rana ta Laraba.
Ta bawa ranar samu. To, alhamdulillah, kamar kullum a wannan shiri namu yakan ɗauki tsawon awa guda ne, inda muke yin lugude, mu kuma tankaɗe da rairaya bayan mun yi surfe, mun cashe, wato mun fitar da tsaba daga cikin dusa akan dukkanin maudu'in da muka ɗauka za mu tattauna a kai. Kada a manta, ana kama mu a zango na 92.3, wato zangon FM kenan ɓangaren rediyo. Talabijin muna nan a gurbi na 170 akan na'urar Star Times, sai kuma shafinmu na sada zumunta, wato muhasatvr.ng. Insha Allahu za mu kasance da ku a daidai wannan lokaci. Masu kallo da sauraro, idan kuna biye da mu a makon da wato a shekaran jiya da ya gabata, ranar Litinin kenan, mun tattauna ne akan batun nan na ƙananan yara da aka kama a jihar Kano, aka gana musu ukuba, aka kuma kai su aka tsare su ba tare da sun ji sun gani ba, inda wasunsu da yawa daga cikinsu ba su ma san laifin da suka yi ba. Kuma da aka tashi musu tuhuma, sai ake musu tuhuma ma wai ai ma su ne suka haddasa wannan tashin tashina da aka samu sakamakon zanga-zanga da aka yi ta tsadar rayuwa da fatara da yunwa da kuma tsadar man fetur da aka kakaba mana, wanda za mu iya cewa shine ummul aba'isin dukkanin wannan wato matsaloli da suke damu mu a wannan ƙasa tamu Najeriya. To, alhamdulillahi, ƙasashen duniya, masu faɗa aji, lauyoyi, masu ruwa da tsaki da dukkanin wani wanda yake da imani a cikin zuciyarsa, wannan al'amari ya so sami shi rai ƙwarai da gaske, domin yadda aka ga yadda aka azabtar, aka sa yara cikin wani hali na ni'yasu. To, alhamdulillahi, wato kwalliya ta biya kuɗin sabulu, kudin da dai har an samu shugaban ƙasar Najeriya, wato Alhaji Bola Ahmad Tinubu, ya ba da umarnin a sako yaran nan. Kuma zancen da nake muku, ba ma a sake su ɗin ba, a'a, an ma je har an karɓo su, an kuma sada su da iyayensu da 'yan uwa da kuma al'umma, inda kowa a nan gurin ya tofa albarkacin bakinsa, ya ce ashe dama shiru ake yi, shi yasa wato an ce kifi na ganin ka mai jar kuma.
A nan wannan karin magana ta yi amfani. An nuna wa mahukunta an san abin da suke ciki, an san abin da suke yi, kuma duniya ta yi Allah wadai da irin wannan al'amari. To Ubangiji Allah ka shirya mana shugabannin.
Amin.
Allah ka ba su ikon yin adalci a rayuwarsu. Ubangiji Allah da kai muka dogara. Allah ka ceci rayuwarmu daga hannun azzaluman mutane.
Amin.
Alhamdulillah. An sako yara, babban yaya, yau da kai zan fara.
To, madam.
Kafin mu je mahanga ta shari'a.
Na'am.
An sako yaran nan har ma an je an dawo da su. An musu tarba ta alfarma da aka zo sai da aka yi wani biki. In ji Hajiya Barista Badi haɗa da muna wani shiri take cewa sun zama celebrities, sun zama
Sun zama taurari ba, sun zama taurari.
Taurarin ma zara da ake cewa ga zara ga wata mai haska duniya, sun zama, domin ko ba komai duniya ta gansu, ta san su, kuma su ma sun ga duniya sun san su, sun san kuma meye rayuwa, yanzu sun fara fuskantar ta. To an yi wannan biki, an karɓo yara, har ma gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin gwamnan da kansa ɗungurungun suka je suka karɓo yaran nan aka dawo da shi. To sai dai kuma gwamna ya yi wata magana, ya ce bai san ma cewar an tafi da yaran nan. Yaya kake kallon wannan al'amari?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu alal nabiyil karim. Hajiya Gambo, mai girma shugaban ƙasa, bayan mun tashi daga majalisi kwatankwacin irin wannan shekaran jiya Litinin. Wasu mu ma ina jin ba su ƙarasa gida ba labari ya fito cewa mai girma shugaban ƙasa ya ce a sallami waɗancan yara da shekarunsu ba su kai ba, aka tafiyar da su a tafarki na manyan masu aikata laifuka. To Hajiya, shugaban ƙasa bai tsaya a nan ba, har ma ya ba da umarni cewa babban sufeto janar na 'yan sanda na ƙasa Egbetokun ya sa a bincika cikin jami'ansa suwaye suka gudanar da wannan ɗanyen aiki. Sannan kuma ya ba ministan yaɗa labarai Idris umarni cewa ya je ya ce gwamnatin Najeriya ta nuna alhininta, kamar yadda shi ma gwamnan Kano, ina tafe zan tsallako Kano, yake nuna cewa ba su sani ba. To magana ita ce, umarnin da shugaban ƙasa ya bayar shine jami'an tsaro da ma na fannin shari'a waɗanda suka gudanar da waɗannan abubuwa suka take abin da tsarin mulkin Najeriya ya tanada game da laifuffukan da suka shafi masu ƙananan shekaru. Wannan umarni muna addu'a Allah ya sa a aiwatar da shi.
Shi ne magana.
Hajiya, ai duk wannan ya kwana ya tashi a Kano ko a Najeriya ya ga bidiyo, ya ga hoton bidiyo wannan jami'in hulɗa da jama'a na reshen, wato cibiyar 'yan sanda ta jihar Kano, headquarter 'yan sanda, Abdullahi Haruna ASP Kiyawa, yake nunawa. Wato Hajiya, kamar yadda a wancan majalisi nake jan kunnen 'yan Najeriya, 'yan uwana, 'yan uwanki, cewar mu buɗe idanuwanmu kar mu buɗe kunnuwanmu, jami'an hukuma mu daina yin wani shakku-shakku, muna sanyi-sanyi suna taka mu inda suka dama. To haka 'yan siyasa ma, musamman masu madafan iko, su ma ya kamata ɗan Najeriya ya fara shiri, idan suka nemi su ce masa kule, ya ce cas. An raina mutane a Najeriya. Ke gwamnatin Najeriya da zaki je wai kina yin ana yi musu wani wane ne tarbe, tarban me? Jami'an ku ne saboda rashin kula suka yi irin waɗannan abubuwan. A ƙasar nan Hajiya, kara zuba muke, sai ka ga al'amura suna ta faruwa saboda muna da wata aƙida ta zuba ido, masu mulki da naɗaɗɗu da zaɓaɓɓu su ne mana hawan ƙawara, ana ƙyale su, doka ba ta aiki. Shi yasa kowane fanni ma na rayuwarmu, a tarayya ne, a jihohi ne, a local government ne, a kamfanoni ne, a wasu hukumomi ne ko cibiyoyi, sai ka ga mutane suna yin ganganci. Sakamakon wannan ganganci da suke, doka ba ta tasiri a kansu. To wannan ma yake bin dokar sai ya ce kai shi ma bari ya canja tafarki ya yi aisuwa na ma sun yi fiye da haka ma bari na yi. Ni a matsayina na ɗan Najeriya, wannan tarbe da aka yi musu, aka sa mataimakin shugaban ƙasa, wane ne wane ne, an yi tanɗaɗɗe, an je an kai su gaban shugaban ƙasa a Bila, shikenan an nuna mana gwamnan Kaduna Uba Sani da gwamnan mu Abba Kabir Yusuf gida gida suna gaisawa da waɗannan yara. Mu wannan tsarin bai wani burge mu ba.
Abin da ya sa mu nan Kano ne fa hajiya, headquarter General Murtala Muhammad da kuma Malam Aminu Kano, Allah ya sa suna tare da Annabi. An ma koya mana kujeran naki, kuma sai mun faɗa an abu ba daidai ba ne kowaye sai mun gaya masa. Ka sa a takura rayuwar waɗannan yara matasa, ba su ji ba, ba su gani ba. Babban lauya JB Dawudu yana cewa ma jami'an da suka yi wannan abun a ɓangaren 'yan sanda da masu ɓangaren tafiyar da shari'a, daman ga 'yar uwarsu nan kanwata, abin da JB Dawudu da shi da ɗan gwagwarmaya Femi Falana suke faɗa shine sallamo su kawai bai wadatar ba hajiya. A bincika wancan umarni na shugaban ƙasa sun yi maraba da shi, amma sun ce a tura daga nan a binciki suwaye suke da hannu a wannan taɓargazar, suwaye suke da hannu a wannan ɗanyen aikin. Sannan kuma sun ce duk gwagwarmayar da za su yi hajiya, duk gwagwarmaya da za su yi, duk gwagwarmaya da za su yi a ga cewar an biya iyayen yaran nan diya, saboda an wulaƙanta su, an tozarta su, an nuna musu yanayi na kamar tamkar su ba 'yan ƙasar nan ba ne ko ba su da daraja. Su Femi Falana kuma hajiya, mutane da yawa kin san tunaninsu, wannan amincewar ma da gwamnatin tarayya ƙarƙashin Tinubu ta yi, da yawan mutane musamman masana gani suke ma ba ma dan Allah aka yi ba. Kin san mutane da yawa suna ganin 'yan siyasan mu har a can kwakoli tamkar su yaran ƙasashen Turawa ne, sai abin da aka ce musu bi ta nan kai Sharife, biyo ta nan Hajiya Gambo, mai shari'a bi ta can wurin, kai Bello nan ba hanyar binka ba ne. To wannan aƙidar mutane da yawa gani suke dan ma ƙungiyoyin Turawa na duniya, na ƙasashen duniya, mutanen da aka kashe mana yara wani bai ji ba bai gani ba. Kina ji fa a shekaran jiya ɗin a jiya da aka ba da wannan umarnin shekaran jiya, wayewar garin jiya jaridun ƙasar nan sun ambata Sharifai, mai shari'a ranki daɗe, akwai wanda ya ce fa wallahi wallahi ɗansa da ƙaninsa suna cikin 76 nan, ya ce wallahi wallahi ya kumban su ce ba ta da lafiya aka tura su su karɓo mata magani. Duk wanda ya kwana a nan Kano a Najeriya ɗin nan har a ƙasashen waje an faɗa. Kin ga zalunci ne aka tattara su, ba su da wata nasaba da zanga-zanga. Kuma ni ba na so ma a riƙa fa maganar zanga-zangar nan. Zanga-zangar ma ai tsarin mulki ya bayar in dai cikin lumana za ka yi. To wannan abu hajiya ya sa gwiwa ta ta yi sanyi, na daɗa fahimtar cewa gaskiya zaman da muke a ƙasar nan kara zuba muke. Ya kamata mu buɗe kunnuwanmu, mu buɗe idanunmu tarai waɗannan abubuwan da waɗanda muke zaɓa da waɗanda suke mana hidima ta fannin shugabanci, wallahi mu fara gaya musu cewa ba su isa ba, kuma ba za su isa ba, ba za su yi martaba da kima a idanmu ba idan dai ba su fara yin abubuwan da za su kare martaba da lafiyarmu da wanzuwanmu ba.
Haka ne. To barista, bari in dawo gare ki da yake bayani ya yi magana akan cewar bayan umarnin da shugaban ƙasa ya bayar ya ce a sako yaran nan, an sako su sun kuma fito. Kuma ya ba da wani umarnin, kusan abubuwa huɗu ne ya yi magana akai, ciki har da cewar a kafa kwamitin bincike ƙarƙashin wato minista ta jin ƙai. Tunda watakila za a ce ihu bayan hari, sai yanzu ne da ba a ji kan yaran nan ba, sai yanzu ne za a ji kansu aka miƙa su wajen ita minista ta jin kai domin a binciko al'amari. Yaya kike ganin wannan al'amari, tunda ya ce duk wanda aka samu da laifi a hukunta shi? A Najeriya hukuncin zai yiwu tunda daman tun farko an bar gini tun ran zane?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi ghfir li wal walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shi al'amari na Najeriya, kamar yadda wannan speto na 'yan sanda wato IG ya ce drama yaran nan suke. To mu kullum a draman muke. Shi yasa ya gaggawar faɗa cewa lalle wannan wasan kwaikwayo ne. Domin da aka sako yara an kyauta, saboda ko ba komai an raba su da ƙangin ha'ula'i da ni'yasu da ƙaƙanikayi. Kuma sun yi habzi da iyayensu. Duk yaron da yake under age and infant, teen age, ba a raba shi da iyayensa.
Ƙananan shekaru.
Mai ƙananan shekaru irin nasu ba a raba shi da iyayensa. Kuma ko ɗauko magana ya wadda ya kama za a kai shi gaban hukuma a shari'arsa, ba a yi babu iyayensa a gurin. To amma wannan an ci nasara. To amma da aka ce ai kwamiti, shi kwamiti da zai binciki wannan aika-aika da wannan taɓargaza da ta haɗa da manyan mutane da masu faɗa a ji a ƙasa, ai abu ne da ya fi ƙarfin ofishin ita minista ta jin ƙai. Aikinta ta yi jin ƙai Ta kawo ɗauki, ta ba da palliatives, ta ba da kayan tallafin gaggawa. Amma ba ta da hurumi, ba ta da ƙarfi, duk da shugaban ƙasa ne ya ce a yi, da za ta iya kama abu ne. Wannan kwamitin ba na mutum ɗaya ba, ta ce ina neman wani IG ka zo, yaushe zai kalle ta? Magana ake ta a samu jigajigai da lauyoyi waɗanda suke fafutukar kare haƙƙi, suke bin kadin ina yaran nan suka kwana suka tashi. A samo daga kamar tsofaffin alƙalai waɗanda su sun yi aikin shari'a sun gama, za su yi wa wannan bincike adalcin da ya dace. A samo daga ɓangaren 'yan sandan, amma fa ba masu kaki ba, su ma waɗanda aikin su ya rasuwa suka saki aiki suka dawo suke zama da al'umma. A ɗauko kuma daga ɓangarori waɗanda ya shafi kamar na malamai da kuma kamar su 'yan siyasan ma, don su girbi abin da suka shuka, su ga irin taɓargazar da aka yi, suna nan suna wakilan al'umma, amma aka ce wannan ta biyo baya. Wannan shine zai ba da dama a yi bincike, kuma binciken nan a yi masa ajali. Ba kawai a ce an naɗa kwamiti ba, an ba shi lokaci, nan da lokaci kaza, wata ɗaya ne, wata 2 maximum, ya kawo rahotonsa. Wannan shine tafarkin da aka bi falan ɗaya za a gane ina matsalar take, kuma in an tashi a so, in an so a yi maganinta, to a taho a yi maganinta. Duk fa maganan nan da ake yi magana ce ta 'yanci. Su yaran nan fa 'yancin su ma aka yi curtailing, aka taƙaita, aka tumurmushe shi saboda sashi na 40 na Nigerian Constitution 1999 as amended, a chapter 4 ɗin nan, fundamental human rights. An ba da dama a yi lawful assembly kamar yadda muka faɗa. Sun yi lawful assembly, ɗauki ma ba aikensa aka yi ba, sun taho ɗin. To me aka ce? Ca aka yi ku yi zanga-zangar lumana, kuma ita suka fito suka yi. Ba fa kara zuba muke ba a komai. Najeriya nan ta yi maganin duk abin da zai je izo. Akwai Flag and Coat of Arm Act 1960.
Dokar wato tuta da kuma dagi.
Da dagin Najeriya. Ita gaba ɗaya abin da ta ce shine a sashi na 5 ta fito da filla-filla yadda ma za a ɗaga tutar ba a keta mata mutunci ba, da yadda za a daidaita ta state ba za ta kai tsawon ta federal ba. Misali, duk matakai-matakai ko na su jam'iyyu ko na meye, ta Najeriya dole ta ɗare su. Idan kuma akwai Commonwealth countries waɗanda suke gamayya 'yan Commonwealth, Wato sai su kuma an nemi izinin Minister of Interior ya ba da dama a ɗaɗɗaga su a yi abin da za a yi.
Renon Ingila.
Amma gaba ɗaya ba a yi baje koli akan ma wai ga hukuncinka don ka ɗaga wata tuta ta wata ƙasar ka ce kana rajinta ba. Sannan ko da an same ka da laifi, sai aka ce sashi na 9 sai ya ce to ai da 8, aikin ɗan sanda idan ya ga wannan ya ƙwace tutar. Shine aikinsa kawai ya ƙwace ta. Kuma idan har an same ka da laifin ma, ca aka yi za ka biya ₦100 a section 10. ₦100 idan ka ci gaba da aikatawa.
Suka yi kwanakin wata 3.
Yawwa, shine sai ka dinga biyan naira goma goma.
Ban tare numfashin ki ba mai shari'a. Ya suka kasa zuwa ofishin ministan Abuja su cire tutar tsinanniyar ƙasa Isra'ila?
To uwar ɗakin nasu mata yaye su. Amerika ma ta yi tur da alwadare. Kuma shi ba daga dan cewa shi dan abin nan Isra'ila ba ne aka ba shi minista. Sannan kuma ba wai dan yana rajin ko wata Isra'ila ko wace ce ba aka ba shi ofis ɗinsa, Najeriya yake wakilta, kuma 'yan Najeriya yake wa aiki, kuma aka ɗauki ruhin Najeriya inda kowaye ya zo ganin Najeriya a duniya nan zai je Abuja, aka ce shine ministan ta, amma da tutar Falastinu yake A Isra'ila, da tutar Isra'ila yake tunƙaho, kuma babu abin da aka yi masa, babu kuma abin da ya biyo baya.
A Isra'ila dai.
'Yan IPOB sun tuƙunƙuna sun taka ta, shine cin mutuncin ƙasa.
Sun kuma ɗaga ta Biafra.
Sun kuma ƙona ta, sun kuma kamfaci guri sun ce su fa nan shine mazauninsu, sun yi abin da suke ƙasar su ce. To amma babu abin da aka yi musu, kuma wannan shine ainihin kalmar treason. Wannan laifi da aka ƙaƙaba wa yaran nan, to wannan shine ainihin treason. Section 410 na Penal Code shi ya bayyana me treason, me treasonable offenses. Sannan kuma a hukunci section 411 ya ce duk wanda aka kama da laifin cin amanar ƙasa da yunkurin hamɓarar da gwamnati, to hukuncinsa ba shi da hukuncin da ya wuce kisa.
Wanda ya yi attempting, ya yunkurin yi, ko kuma ya tallafa, ya taimaka aka yi, to shi kuma zamansa a kurkuku na dindindin, life imprisonment. To in kika duba dokar, kika duba abin da constitution ya ce, kuma aka ce constitution ɗin nan duk wata doka da za a yi a Najeriya inda ya ta ci karo da shi, to kamar ka ɗauki dutse da kwai ne ka buga, to wannan ta zama banzar bazara, asarar wofi. To sannan kuma aka ce duk laifin da mutum zai aikata, it must be defined in written law. Sai an rubuta shi a kundin da ake fassara dokoki, sannan sai an masa hisabi cewa ga kuma hukuncinsa. Amma idan an ce wannan yin hirar laifi ce, ba a faɗi hukuncinta ba, ba kotun da za a kai ni a ce a yi min hukunci, saboda kai ba kai za ka yanka kanka hukuncin ba. Dole sai an fitar da hukuncin ainihin laifin da ka yi. To amma duk in aka tashi, ga constitution a gefe, ga dokar ƙasa a tsakiya, ga son zuciya daga ɗaya gefen. Saboda haka kowa abin da ya ga dama sai ya zo ya zuba shi. Duk da an sako yara an kyauta, amma fa zancen ban sani ba ma bata taso ba. Akwai inda shiru take ƙara laifi. An ce shiru ma magana ce. To akwai inda shiru take zama misrepresentation. To da gwanda ma kai shirin, amma ban sani ba bata taso ba. A dillanci unguwa da unguwa, 'yan dillalan wata unguwa ba sa tsallakawa wata unguwa su dillanci, saboda komai yana da tsari, akwai jurisdiction. Haka zalika a kame na 'yan sanda, babu ɗan sandan da ya isa ya tsallake jurisdiction ɗinsa ya shiga wani ya arrest ba tare da ya zo da neman izini an bashi, an sahale masa ba, ya zo notice ya faɗa za mu yi arrest outside jurisdiction, mu mun zo daga guri kaza, za ku ba mu haɗin kai, ga form ku yi mana signing, kun yi accepting. Sai an yi wannan. Lokacin da aka zo aka ɗauke yaro da ya gaigaya wa matar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Aisha Buhari magana, aka ɗauke shi, duk abin da muka fara kwarwa kenan. Ya za a zo a ɗau ɗa outside jurisdiction ɗin Abuja, babu notice, babu warranty, babu komai, a sungume shi daga makaranta a tafi? Wannan daga gaba farko a tushen tubali ma an aikata laifi. To sai ka nemi izini. To ta ina za a zo daga Abuja tafiya da yara? Kuma wakilin 'yan sanda na Kano ya fito ya faɗa yaran nan za a tafi da su babban birnin tarayya na Najeriya nan, duk da laifin nan a Kano suka ƙyanƙyashe shi in ma da shi, za a tafi da su don faɗaɗa bincike. Haka zalika wakilin gwamna, kwamishinan shari'a ya fito ya faɗa ya ce za a tafi da su don a faɗaɗa bincike. Ya ilahi, to ana nufin shi gwamna in ya hau kujerar gwamna ya zama kurma, ya zama bebe, bai san ko me yake faruwa ba. Jaridu sun faɗi labarin nan. Kafafen yaɗa labarai kala-kala sun faɗa ga yadda iyayen yaran nan suka fito suna kuka, ga baiwar Allah da aka yi wa karo-karo, kuɗinta ba zai iya zuwa Abuja ba, kulafaci irin na ɗa da mahaifi. Ta taka ta tafi Kaduna, daga Kaduna ta hau motar kaya ta tafi Abuja. Daga nan ta dinga kwana a titi har Allah ya sa aka fahimci meye matsalarta, aka kai ta ta ga ɗan nan, ya ce baya gani. Saboda yana underground cell, baya gani. Duk fa bayanan nan sun fito, amma ba wanda ya saurari iyayen yaran nan. Ba a san ma suna magana ba, sai da ta ɓaci aka jiƙa aiki, aka fito da su kotu, duniya ta gani, tunda yanzu duniya a tafin hannunka. Aka ɗauki wannan hotuna nasu, aka fantsama labarinsu, sannan fa kowa ma ya ji ya san an yi. Amma zancen ban sani ba, a gaskiya a case ɗin yaran nan dai babu shi, babu shi.
To alhamdulillahi, Malam Hamisu, ko kuma in ƙara, bari in ƙarasa tambayar da daga kwamitin da ita muka yi magana cewar kan wannan kwamiti da ta yi ba da shawarar ma cewar ga yadda ya kamata a yi waɗanda mutanen rukunin mutanen da ya kamata a sa a cikin kwamitocin nan, ko ba haka ba? To yanzu abubuwa da yawa sai ki ji an ce an kafa kwamitin bincike, an kafa kwamitin bincike, ya binciki ya aka yi kaza, ai waye yake da laifi, ya aka yi aka haihu a ragaya. Shin kwamitin nan kuna ganin cewar daga iya wato daga ganin yadda aka kafa ko mutanen da suke cikin kwamitin, in ma har an kafa su din sun yi, za a yi adalci idan jawabi ya fito na cewar ga abin da aka yi? Ku daga ɓangaren ku na lauyoyi za ku daɗa bibiya sai kun ga abin da ya ture wa buzu naɗi, ko ake cewa ƙwal uwar daka?
Anti Gambo, shi fa kwamiti umarni aka bayar a yi. Ba ma a san su waye za su yi kwamitin ba. Amma daga inda za ki san tsakin da tsakuwa, da fa aka ce fa minista fa ta jin kai ita ce shugabar wannan kwamiti.
Ba fa magana ake ta ya lafiyarsu za ta ƙare ba yayin wannan da ta fatattako su ta sa su wannan daman protest. Daman shi protest ɗin ai magana da ake ana cewa za a yi zanga-zanga against hunger. Yunwa ce ta sa aka yi, kuma suka tafi suka tarar da yunwa, suka yi kicibis da ita, ta yi musu riga, ta yi musu wando, har yunwarsu ta bayyana, duniya ma ta san suna cikin ƙaƙanikayi. Ba fa wannan agajin aka ce za a yi musu ba, ko tallafin ilimi ko na lafiya ko na yau da kullum. Magana ake ta an yi kan tafi da haƙƙinsu, an yi ɓarin aiki, an jiƙa aiki, aiki ya lalace. To ya za a yi a binciko waɗanda suke da hannu a wannan aikin? Ya za a yi a faɗo a samo su, a zo a bincike, bincike mai na ƙwaƙwaf, a gano ya aka yi aka aikata wannan ɗanyen aikin? To ta ina wata minista ta jin kai za ta iya wannan zance? Abu ne da ya shafi da 'yan sanda, abu ne da ya shafi duk ɓangaren bincike masu faɗa aji, abu ne da ya shafi gwamnati, abu ne da ya shafi 'yan siyasa. To wa za ta fara da shi a cikinsu? To sai ma ka ga tukunna me aka yi constitution, tunda yanzu dai ba ma a ce an kafa wannan kwamiti ba.
An dai furta
Chairperson aka sani. To su waye za su zama?
shugabar kwamitin ba A san ragowar su waye za su kasance wakilai
To kin ga ba a san wannan ba balle, amma dai za ka yi bibiyar, dole ne a matsayin mu na lauyoyi mu bibiyi wannan magana. Amma dai kin san daga ran da aka ce an kafa kwamiti, to daga ran nan fa zance ya ƙare, saboda shi rahoton ma in ya fito sai ki ga ya za a yi. Kullum fa ina mita da waɗannan yaran da ake tsame mana su, a sace su, a sarar da su, a sai da su, a cinikinsu, a canja musu suna, a canja musu addini. Amma yau ina zancen kwamiti? Ina zancen wannan shari'ar? Gangali da su ma an ba ta beli ta gudu. To tun da ku ba ƙarƙashin ƙasa ta shiga ba, ai da ya kamata a dai inda take a raye a duniya a samo ta. Na ga wanda ake dabi da shi magana in za a yi aiki ko a haɗa da a yi mai tsari, to sai idan ana so a keta ka maka alfarma ko a ci mutuncinka ko ka taɓo untouchables. Saboda gwamna mai ci ma an ɗauko shi, an yi deporting ɗinsa daga wata ƙasar, ya da Najeriya ya facing trial. To ita kwatin da ba ƙarƙashin ƙasa ta shiga ba, ai da ya kamata a tattaro su, a kamo su, a zo kuma su facing trial ɗinsu, kuma su girba abin da suka shuka na aika-aika da son zuciyarsu.
Haka ne. To madalla, mun gode mai shari'a. Malam Hamisu Isa Sharifai, na dawo gare ka. Ka ji bayanan da mai shari'a ta yi, ka ji kuma bayanan da shi babban yayi dangane da wannan dambarwa ta waɗannan ƙananan yara da aka ci zarafinsu, aka gallaza su, aka kama su a kan laifin da basu san ma sun aikata shi ba, da kuma irin duniya ga baki ɗaya suka yi ca, jama'a aka yi ca, aka yi Allah wadai da wannan al'amari, wanda har ya matsa wa shugaban ƙasa ko kuma ya sa masa ƙaimi, ko kuma in ce ya yi kantafarga, ya ce to bari tun da ido ya yi yawa a kansa, kuma ga abubuwan da mutane suke ce, bari ya yi ta baya ta rago, ya ce bari a sako yaran nan. Kuma bayan ma sako sun da aka yi, aka yi wata gagarumar walima, tunda zan ce walima ce da hidima mana a can ɓangaren su, aka gudanar da waɗannan al'amari. Shin ma ce waɗanda suka gudanar da wannan al'amari, wato su 'yan sanda na farko da suka fara, tunda daman sai rahoton da suka fara bayarwa in an samu mai laifi, ai da shi ne ake ɗorawa sannan a ci gaba da sauran bincike. Ma iya cewa wannan kaddara ce ko ganganci ne su waɗannan jami'ai na 'yan sanda da suka rubuta wannan FIR ake ce da shi ko mai shari'a?
First information, rahoton farko ba.
Yawwa, kaddara za mu iya cewa kaddara ce ko ganganci ko kuma rashin sani ko kuma kan tafi masomin asara?
To gaskiya wato abubuwan suna da yawa, kuma gangancin ne ma zunzurutunsa, saboda kin ga dai su 'yan sandan nan, inda akwai wanda ya san shari'a bayan su alƙalai, ɗan sanda ne. Domin shi ne a cikin al'umma yake kare haƙƙinsu, yake ƙoƙari ya kare mutane daga yin laifuffuka, masu laifi kuma ya kama su. Saboda haka ɗan sanda shi ne masanin shari'a, domin kullum tare da alƙalai yake, kuma shi yake zuwa gaban shari'a ya gabatar da masu laifi. To ya za a yi a ce gaba ɗaya command ba su san cewa yaran nan haramun ne a yi musu wannan abun ba? Ko kuma kamar yadda muke faɗa ranar Litinin, doka ta hukumar ta tafiyar da harkokin shari'a wadda jihar Kano ta shiga cikin tsarinta na shari'a, wadda ake kira ACJL, ai ta faɗi irin yadda za a ɗauki mai laifi da yadda za a kama shi, ba zai wuce awa 48 ba. Sannan kuma akwai doka ta kula da haƙƙin yara, Child Act.
Child Rights.
Child Right Act, waɗanda dukkaninsu waɗannan sun hana a yi wannan abin da aka yi.
To ban da wannan, su kansu waɗanda suka taho da waɗannan yara zuwa kotu akan rashin gaskiya, akan zalunci, kuma ka taho kotu ka ce kana neman kai a maka hukunci. Sai kai mamaki, shi lauyan da yake daga wajen masu gabatar da masu laifi na gwamnati, ya aka bai kalli yara ne waɗannan bai ɗebo su ya kasu kotu da wannan caji, wanda yaran nan ba su zo ɗin shari'a ba. Mu ko a zahiri kowa ya san cewa wanda bai kai shekara 18 ba za a masa irin hukuncin da ake wa mutane ba. Ko aka ba ma sai kana lauya ba, kai ka sani cewa duk wanda yaro ne shari'a ba ta hau kansa ba domin bai balaga ba. To ya za ka zo da waɗannan yara ka ce wai a musu hukuncin kisa? Hukuncin kisa fa aka nema akan wannan lamari. Anya mutumin nan lauya ne? Ai kaga akwai wato an ci fuska ita kanta gwamnatin, an mata wulakanci ne, kamar bata san irin mutanen da ya kamata ta ɗauka aiki ba. Wanda ya maka wannan taɓargazar, Allah kaɗai ya san irin taɓargazar da zai maka a sauran harkoki ba. Kuma sannan kamar yadda ake faɗa, ya za a yi kana shugaba mutum 70 da wani abu an tattara su, an kama su, an musu irin wannan ɗanyen aiki, a ce kai baka sani ba, kuma sai bayan wata 3 abin da ya fito sannan ka ce baka sani ba? Ta yaya aka yi haka? Ga shugabannin gwamnati duk sun sani, har da bakinsu da maganarsu da kuma da komai. To wannan lamari ni abin da nake gani shine abin da za a yi wa gwamnati ta shiga taitayinta irin wannan abu, wato gwaggwabar diya ya kamata a nema a biya akan wannan harka, saboda an saba mun an yi wannan sai a ce Allah ya isa, sai a kau da kai, ba komai, a yi haƙuri. To ya kamata ne a nuna wannan karan daga yanzu, kamar yadda ta yi bayani, daga yanzu, kamar yadda shi ma Bello yake magana tun da farko, ku shugabannin siyasa da ku da waɗanda suke kan madafun iko, mu kowa ma ya gaji. Daga yanzu ku fito na fito za a yi ta, in kun mana laifi za mu faɗa, kuma za mu ce ba mu yadda ba. Allah ya ji kamala Aminu.
To alhamdulillah, masu kallon mu da sauraro, ana tare da shirin nan ne na Ina Muka Dosa. Wato shirin da kan tattauna akan al'amuran da suka shafi rayuwarmu ta yau da kullum domin ingantawa da lalubo hanyar da za a magance irin matsalolin da wato suke addaban mu, kuma ta wani ɓangare yakan zama tsumagiyar kan hanya, wato fyaɗe yaro fyaɗe babba. Za a iya kama mu a zangonmu na rediyo, wato mita 92.3 zangon FM, sai kuma kan na'urar wato talabijin za a sami mu akan na'urar Star Times a gurbi na 170, yayin da kuma a shafinmu na sada zumunta muna nan da sunan Muhasa wato tvr.ng. Har yanzu dai ƙofar mu ta neman tallace-tallace a buɗe ake, domin an ce fa mai talla shi ke da riba. Idan ka tallata kayanka, to tabbas za ka samu, za a zo a saya, kuma har ma ka ci riba a ciki. Saboda haka muna kira ga 'yan kasuwa, masu kamfaninnika da ɗaiɗaikun mutane, duk wanda yake da sha'awa, saboda ya zo shi ma ya tallata kayansa, a tallata shi, duniya ta san shi, sannan kuma ya ba da gudunmawarsa wajen raya wannan shiri da muka ƙirƙiro a wannan gidan talabijin da rediyo mai albarka, wato Muhasa da Hausa Muke Magana. To alhamdulillahi, mai shari'a, bari mu dawo daga ɓangaren ki, tunda harka ce ta shari'a ta cin zarafi. An ci zarafin yaran nan. Bayan cin zarafinsu da aka yi ta kowane ɓangarori, kuma an haɗa su da abin da ake cewa riƙaƙƙun wato 'yan fashi da masu garkuwa da mutane da masu manya-manyan laifuka, aka zo aka gwamutsa su, wato aka yi musu cakuɗe da ake cewa kamar kuɗin goro ɗin nan, tunda hukun goro daman kin san akwai babba akwai ƙarami, to duk an haɗa guri guda an ɗaure su kan tamamamo inda ba inda za su. To yanzu ba kya ganin cewar wannan abu da aka yi musu a wannan ɗan zama da suka yi na tsawon watanni 3 ɗin nan, rayuwarsu yaran nan an ɗan gurɓata musu ita da ganin cewa sun yi mu'amala da waɗannan masu manyan laifi, kuma gashi sun yi, yaya za a yi a gyara musu tarbiyyarsu da rayuwarsu?
Ai an riga an yi chocolate.
Su saba bakin zuwa.
Sun riga sun haɗu da hardened criminals.
'Yan kidnapping ne, 'yan garkuwa da mutane ne, su ne kidnappers, 'yan banditry, 'yan Boko Haram, 'yan rikakkun armed robbers, ba abin da ba su haɗu da shi ba a wannan guri.
Haka ne.
Kuma a ƙa'ida, a doka, ko da Child Rights Act da suka dogara da ita da suka zo terminating case ɗinsu, ai sai da aka ce kada a haɗa su ko da sun yi laifi da sauran criminals adult. Sannan kuma da ake so a yi daidai ɗin, aikin ga an bi ka'ida, shari'ar yaro ba a yin ta a open court, ana yin ta a cikin chambers. A nan a sirri aka yi ta, Randa ake so za a sallame su.
Sirri, eh.
To yara sun riga kam sun ɗauko training. Tun da dama nan gurin training ground ne kuma recruitment ground ne. Duk abin da kake so, ko kana so ko baka so, baka tsallake shi.
Haka ne.
Kuma idan aka yi sa'a 'ya'yan baba suka yi magana, kin san 'ya'yan baba?
Ban san su ba.
To kangararru kenan, hardened criminals. To idan suka riga suka biya maka wannan karatun, Ya gaggan masu laifi.
Gaggan masu laifi.
To in suka biya maka wannan fa karatu, sai ka ɗauka. Kin ga yanzu mu sun zame mana kakani kayi. Yanzu in da za ka kalli yaron ka ya ji ya tsorata, to yanzu ko dukansa kai bai san ka ne ba, saboda ya je ya gano azaba, tsagwaron azaba, ya gano tsantsar uquba iya ta duniya dai wanda aka kai underground cell an gama masa. Saura kuma dai a lahira, kuma muna fatan Allah ya datar da mu. To saboda haka dole su zama barazana a cikin sauran yara. Yanzu ɗauki labari kaɗai, su dinga labarin yadda suka samu kansu a wannan guri. Wani fa koya zai, wani sha'awa zai yi, bari in gwada. Yaro haka yake, zai ji sha'awar bari ya kwatanta ya ji ya aka yi, wane ma ai ya ce an masa kaza, to bari in jaraba in gani. Kin ga matsala ta faru. A ɗaiɗaikun yara yanzu sai kiga ana gwada kidnapping, ana cewa za a yi kidnapping wane, ko da da wasa, a ɗaura ido, a ɗaura hanci, a ce an yi kidnapping ɗinka. Kin ga duk su ba su gane me implication ba. To kin ga a wannan matsala ce. Su kansu a cikin al'umma yanzu matsala ce, saboda sun riga sun gogo da ɓacin rai da tashin hankali da kangarewa. So ni gani nake yi zancen ma a ce wai su tafi neman diyya kaman ba shi ne ya fi zama mafita ba. Don na ga a Pfizer da aka zo diyyar an tsitsince wasu waɗanda suka zama victims, sai kuma aka zo aka ce an shimfiɗa wata criteria, sai aka yi tsinta irin ta kwarkwata, aka ɗauke wannan, aka ba wancan, aka hana wannan. To kin ga wannan ma matsala ce. Amma ya zamana akwai tsari na musamman da za a yi, a ɗauki nauyin lafiyarsu, a ɗauki nauyin iliminsu, a ɗauki nauyinsu yadda za a ce aƙalla sun yi digiri na farko. Sannan a kuma yi musu garantin in sun zo da certificate za a ba su aiki. Tun da dai da abokin daka ake shan gari. Kuma daɗi na da gobe saurin zuwa. A yi standing order, yaran nan an san su, wanda suke da sha'awar karatu to a ba su dama za su yi karatu har su yi digiri na farko. Waɗanda ba su da sha'awar karatu a yi musu training irin na dogaro da kai, su faɗi me suke sha'awa su zama. Ga ayyuka nan da yawa, carpentry ne, plumbing, ba abin da babu. To wanda kake sha'awa, kin ga anti, in baki manta ba, sanda muka yi SAG out of school, ai akwai yarinyar da aka ce za a ba dama ta je ta yi karatu, ta ce ba ta da sha'awa, ta iya rubutu da karatu ya ishe ta, amma ga kanwata nan a bata. Daga kwalbar katan ɗin Coca Cola da stand sai da ta zo tana dila, tana dila na motoci sosai, tana ɗaukan nauyin gidansu. To sha'awa ce. A cikin su wanda ba su da sha'awa ba dole ba ne, amma a ba su damar da za su dogara da kansu. Su yanzu gudun kaddara guzarantar da ita, sun riga an kakaba musu, su kuma Allah ya ɗaukaka su sun zama celebrities. I'm repeating. To sai a gaya za a yi da su, amma in zancen kotu ne yan sai a yi ta shari'ar ba a yi komai ba. A shekara nawa ana shari'ar nan? A iya 5, a iya 10, musamman abu da ya haɗa da gwamnati. Sai ki ga watakila a cikinsu ma sai wani ya mutu za a yi judgment. Ba su mori abin da za su iya samu in an tafi nema ba. Amma yanzu suna raye, gwamnatin nan ta zauna ta wannan lissafin Ta ɗauki nauyinsu na yanzu, ba wani zancen sai an jima ko wata gobe ba, tunda ba wanda ya san goben nan sai Allah.
Sai Allah, haka ne.
Amma dai gwamnati ta sani fa atishawa ƙuda ba ta fasa tulu. Tunda yanzu mutane sun bushe da wahala, sun kangare.
Ni ban taɓa jin wannan karin magana ba mai shari'a.
Ni ma dai.
A karatun lauya kika lalubo mana ita.
Ai karatun lauya ba Hausa.
Ai da Hausa muke magana.
Zama da iyaye da kakanni dai.
Alhamdulillah. Babban yaya, na dawo gare ka.
Hajiya.
Yanzu yaran nan dai, kamar abin da barista take cewa, mai afkuwa ta afku.
Haka.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
An yi laifi, an kuma gano cewar laifin nan an yi shi. Nufi na ba wai yaran nan sun yi laifi ba, mahukunta sun gano sun yi laifi.
Haka.
Kuma sun dawo sun yi ta baya ta rago, sun janye laifin nasu da suka ce har an ba da umarni an ce ayi waye ayi waye, har da su biki da su waye. An yi waɗannan duk an gama. Yaran nan sun dawo jihar Kano. Kuma kanan nan tamu dama muna da 'yan matsaloli da muke fama da su na ƙananan yara, wanda waɗannan ma yaran da suka samu kansu a cikin wannan halin sun zama abin da ake cewa a kalma ta ɓace mun, duk da dai na yi fassara, victim of circumstance da Hausa muke magana.
Ba su ji ba, ba su gani ba.
Yauwa, ba su ji ba, ba su gani ba, an ɗaura musu zakar tsaba.
Haka.
Fitowa suka yi kallo, wasu yawanci aka ɗauke su.
Ah, na ga miki wani ma ya kumban su za su je su karɓo wa magani.
Kamar yadda na ji barista- To ka gani- To kamar yadda barista take faɗa cewar ɗazu a wani program da na jita, cewar wani yaro da ya ɗauko hular lauya da rigar lauya, shi ai, kaga wannan sha'awa ta bashi yau gashi
Ko sharifai?
Ya sa ba?
wai har shi ne ma har ya karɓa har ya saka aka ɗauke shi a hoto.
Sha'awa ta bashi.
Wanda to kaga wannan ai bai san me yake ba.
Bai ma sani ba.
Waɗannan bai san me yake yi ba. To a nan me kake gani gwamnati ya kamata, wani mataki gwamnati ya kamata ta ɗauka na wajen ganin cewar yaran nan an fara gyara musu tarbiyyar su tukunna kafin ma a ce sun saki jiki sun shiga cikin al'umma suna yin wasu Tunda da ta ce bata san an tafi da su.
To alhamdulillah hajiya.
Amma ta je ta ɗebo kayanta ta karɓo su.
Alhamdulillah hajiya.
Ta rungume 'ya'yanta.
Hajiya Gamba. Alhamdulillah. A cikin ikon Allah ga 'yar uwa barista. Hajiya Gambo, ai ba ma ita gwamnati ba, har iyayen ƙasa, iyayen mu sarakuna da malamai da shugabanni. Ka yi aiki ne ka koma garinku, kai ɗan Bebeji ne, kai ɗan Tofa ne, kai ɗan Rano ne, kai ɗan Ɗanbatta ne, Gaya, Kademi. Akwai haƙƙi a kanka a matsayinka na shugaban guri. Ka buɗe idanunka ka riƙa kallon abubuwan da suke gudana a al'ummar da kake tare da su. Domin ko da kai ba mai unguwa ba ne ko dagaci ko hakimi ko wani attajiri ko malami, to akwai haƙƙi da al'ada da addini suka sa rai cewar za ka gudanar da shi. Me ya gudanar da shi? Wannan maganar da kike hajiya, gwamnati a nan kanan fa, a kanan nan sharifai, 'yan shekaru kaɗan da suka wuce, mai shari'a na tabbata ta san wannan labarin. Saboda zalunci na wasu daga cikin jami'an tsaronmu. Akwai mutanen kirki da yawa wallahi a cikinsu, amma dai ga alama dai kamar marasa kirkin gurɓatattun su ma suna da ɗan dama.
Su Mudi da Idi da Emeka, in ji barista.
Hajiya, a Bebejin nan taki, nan ƙasar Bebeji, kwana ɗan gora. Fulani ‘yan uwana na ƙauye suka fito, wallahi ba su yi kowa laifi ba, saboda ana yayin bandit nan da waye. Aka ɗebe su don zalunci na 'yan sanda, aka kawo su cikin gari, aka yi musanya da su. Me ya haɗa abin da yake kwana ɗan gora, wanda ya fito zai je ya ci kasuwa? Kin san da yana cin kasuwa yake a gurin mutanenmu talakawa na ƙauye da 'yan kasuwa da masu dabbobi.
Ƙauye.
Aka zo aka yi musaya da su, aka nuna cewa wai kamo su ake. Sai irin 'yan gwagwarmaya ɗin nan irin su mai girma barista suka ji labarin da haka suka samu 'yancinsu. Irin waɗannan abubuwa suna faruwa a Kano. Waɗannan yara fa ina so ku daina cewa Kano. Akwai 'yan Gombe, akwai 'yan Katsina, akwai 'yan Jos, akwai 'yan Kaduna.
Amma waɗannan ɗin namu ne.
Namu ne. To ai abin da ya Kaduna shi ya Kano. Shi ma Uba Sani jiya a in kin lura ai yayi jawabi, namu gwamnan ma yayi jawabi. Abin da mutane masana kuma masu kishi suke faɗa ma shine, sharifai, wai irin jami'an tsaron nan namu, 'yan sanda ne na ciki, civil defense ne, wane ne wane ne, mutane ma sun fara tambaya mutu ajiya cewa wace irin ƙwaƙwalwa ce ne da su. Kai meye ribarka a rayuwa idan ka muzantawa ko ka musgunawa rayuwar wani ko wata 'yan uwanka? Ya za ka ɗau mutumin da ka san bai laifi ba? To ko da ma laifin ya mai shari'a ba an ce ga akwai hanyar da za ka yi ta lumana. Shi fa aikin ɗan sanda ba shine fa cewar ya riƙa yi maka ma nasiha da wa'azi kar kai laifi. To mu a Najeriya ma Ɗan sanda ma so yake kai laifin ba wai don a gyara ƙasa ba, a'a, don abin da zai shiga aljihunsa. Kuma ana zargi da yawansu suna tsayawa akan hanya suna haifar maka da laifi ba ka yi ba saboda a je a kai wa oga gaisuwa a ofis. To waɗannan abubuwan da kike faɗa gaskiya ne, gwamnati ta buɗe idanunta da sarakuna da kowa da kowa, har mu ɗin nan mutane mu daina zaman kara zube. Ah, hajiya, me yasa iyayenmu da kakanninmu suka gama lafiya? Da fa in ka shigo gari, biki ne za a yi, kamun amarya za a yi, a'a, wani babban ka ne a nan gwar, ka zo daga ƙauye za ka yi hutu, in makarar hutu ya ƙare a mai da kai. To ba wanda zai gaya mai unguwa, yana da masu bashi labari a ce wancan yaro ai ba mu san shi a nan layin ba, za a ce ai gidan Sharife ya sauka, ai kanin matarsa ne, ka san matarsa mutuniyar garkwace. Ba fa kawai haka suke ba, sai an tabbatar a masallaci ne, sai an ce, ah, malam Sharife, ashe baki in su dan baki aka ya ce ai kaninta ne zo, ai ko ai ka ita ya kumban su ce, ai ya gwalgwal din su ce. Haka fa suke yi fa mutanen nan tun na tun ma kafin Turawa su zo muka samu tsari daga nan ko ina ka je. Kuma albishirin ki nan irin ɓangarorin su Nijar ina har yanzu suna da wannan tsarin. Hajiya, gwamnati yadda nake faɗa ba za ta iya wannan abun ba sai da haɗin kan al'umma. Duk abin da ya shafi yankinka ko yankinki ko unguwarku ko gundumarku, abubuwa suna gudana. A yanzu mutane banda GRA da shauran unguwanni, ba ki ga yanzu saboda rashin ingantaccen tsaro za ka ga 11, 12 unguwar masu dan maiko-maiko za ka ga an gicciya wata An gicciya wata ƙofa wanda sai ka kwana 3 in girgide ta za ka yi kafin ka girgide.
Ƙofa.
Kana fama.
To me zai hana ma ta wani ɓangaren mu inganta rayuwarmu da rayuwar 'yan uwanmu don mu samu zaman lafiya, abubuwan mu su inganta? Mutane suna ganin cewar waɗannan abubuwa da suke faruwa, cin zalin nan da ƙin bin doka ko kuma amfani da damar aiki, an saka kayan sarki ko ana cin zalin jama'a maimakon a ba su haƙoƙinsu. Wallahi waɗansu suna ganin abin da ya sa ma masifu suka yawaita kenan a ƙasar hajiya. Mutane da yawa suna da irin wannan ra'ayin, kuma mutane suna ganin cewar idan fa aka tafi a haka akwai fa ranar ƙin dillanci. In ji Malam Bahaushe ya ce idan kai na yawo, kere na yawo.
Ran da hajji
To.
Kai na yawo, sanda na yawo. Gwamnati ta tashi tsaye harkar faɗakarwa yadda mai shari'a take faɗa, a ci gaba da faɗakarwa ɗin nan, mutane su san abubuwan da suke haƙoƙinsu, su san ƙa'idojin doka. Wallahi wallahi a duk al'ummar da aka ce shugabanni sun amince cewa eh, shi shugabanni ne, wallahi wallahi abubuwa za su riƙa garawa. Shi kuma na gaba ɗin, kai na ƙasa talaka, ka ba shugabanci girma, ba wai sai za a baka wani abu ba. Yanzu rayuwar mu ta zama haka kawai, yaro a unguwa sai maka rashin kunya, ko ɗan ka gama lafiya ne, ba fa abin da yake da wanda ya makaranta da wanda bai makaranta ba. Laifinka, hajiya a dawo lafiya, yau wato na godewa ne, gobe ma haka. Ita wannan hajiya waya ba wani abu ne, ba wani motsi. To ba wani motsi a jiya ka bata. Wannan fa ɗabi'a ce ta Malam Bahaushe hajiya. Duk irin waɗannan abubuwan, barista, dole mu jefar da su mu dawo cikin hayyacinmu. Gwamnati tana da aiki gadan-gadan. Sharifai, idan ba mu tsara waɗannan abubuwan fa, ni a tunanina ba fa wani wanda zai zo ya tsara mana.
Insha Allah.
Yawwa.
To madalla. Mai shari'a, bari in dawo gare ki saboda da akwai wata magana da babban yaya yayi wanda yake cewa ya bada misali da wanda suke Fulanin da suke a kwanar Ɗangora. Aka je basu ji ba basu gani ba aka kawo su, kamar wato an yi musayan fuska kenan ko? Hakan tana faruwa a shari'a?
A'a, swap identities ai ana yin sa. Yanzu nan baka ji ba baka gani ba, sai wanda ya kindima laifi ya kindima laifinsa, nan kuma sai ki ga an ɗauko wani an jona masa wannan, wancan kuma ya yi exit, ya fice. Ko kuma kai a kankin kanka ma a matsayinka na ɗan adam ka ajiye mutuntakarka, ka ajiye darajarka ta ɗan adam saboda kuɗi, ka je ka fanshi laifin wani. Ai arrangement, wani ya laifinsa sai ka zo ka fanshe shi, kai a dinga baka kuɗi a kai ka prison, ai duk wahalar da zaka sha saboda ana baka kuɗi. Idan an tashi an zo case, tunda ba kai ka aikata ba, ba yanda za a yi proving. Mu a constitutional provision an ce it has to be proved, criminal cases must be proved beyond reasonable doubt. Sai aka ce not even reasonable doubt but beyond iota of doubt. Ko mun ɗar Iota ma ita atom ana gano ta da microscope, amma iota ma an ce da microscope ɗin ma ba a
Abu diddigi.
Ba ta ganuwa.
gano ta.
Wato abu diddigi ne komai.
Abu diddigi, duk abin da zai janyo zargi ko shakku, to fa wannan case ya rushe, ya lalace.
Su cire shi.
Sannan wani abin dariya, yaro ya tsinci haƙori da na ji ana wai in an kai su can ma Abujar an musu hukunci, sai kuma a dawo nan a sake musu wani hukunci.
Hukunci a
To a wacce dokar ƙasar? Mu a constitution babu retrospective legislation, sannan kuma ba akwai principle against double jeopardy. Duk laifin da kai ko aka sallame ka, in aka ce discharge, za a iya karkaɗe shi a dawo da kai. Amma in aka ce discharge and acquittal, to har abada wannan laifin ya wuce, babu shi. Ko in an ce an sallame ka, in dai ba appeal aka yi, wata kotun ta ce kuma ta dawo da wannan case ba, ka riga ka gama. Amma a je a yi maka hukunci akan issue na ɗaya, same subject matter, same parties, kuma a dawo da kai wani gurin, to kuli kulin kubura kenan za a yi.
A ce a kuma.
Za a yi da kai.
Allah ya kyauta.
Allah Ubangiji ya kawo mana mafita, Allah ya kawo mana agaji na gaggawa,
Amin.
Amin.
Allah kuma ya gyara mana zukatanmu da na shugabanninmu. Su shugabanni ya ba su ikon yi mana adalci.
Amin.
Mu kuma Allah ya ba mu ikon yi musu biyayya a matsayin mu na wato mabiyansu.
Amin,
To Malam Hamisu, na dawo gare ka.
To.
Ka ji bayanin da ta yi da kuma shi wato babban yaya goga ka san hanya.
Barista da kuma shi.
Yau ban dan taba shi ba. Da suka yi mana dangane da wannan dambarwa da ake ta fama da ita akan waɗannan matsaloli na waɗannan yara namu da aka ƙwace, aka salwantar musu da haƙƙinsu, zalunce su.
Aka salmasa da haƙƙi, aka ci zarafinsu.
To alhamdulillahi, Allah in yana son ka kowa ma ɗazu ne. Sai ya koma ya je ya zauna ya huta.
Gaskiya ne.
Kuma Allah ya kawo yaran nan mafita. Kafin ina gani a nan gaskiya iyaye, kana ganin su ma ba su da rawa da gudunmawar da za su bada wajen ganin cewa sun killace yaran sun ana yin irin waɗannan abubuwa haka, ko da yake wannan da shi da wasu harka ta almajirai da suke shigowa, saboda almajirai ma yanzu ai duk sun fi kowa ma shiga cikin lamarin da ake da an ce kif rigima ko an yi ihu ɓarawo ko an ce ana kilisa ko ana kallo ko wani abu, zaka ga rabbin mutanen da zaka gani a gurin yan kallo haka kawai kana zaune a zarta faɗa maka ka tashi ka tafi ka je, kuma aka tashi yayi bi irin wannan a haɗa a yayi ba da kai.
Cikin irin wannan
To wane irin kira za ka yi ko kuma tsokaci dangane da wannan al'amari?
To al'umma tamu ta shiga yanayi mara daɗi ta fuskar kamar yadda kike tambaya cewa iyaye suna da haƙƙi. Ai Malam Bello ya lokaci ɗazu cewa yaran nan akwai na Kaduna, akwai na Katsina, akwai na ina ne. Yanzu in ka fita titin Kano, mafiya yawan yaran da zaka gani, mafiya yawansu ba 'yan gari ba ne ma da farko. Saboda haka a nan ma iyaye ma yadda za su iya controlling, yadda za su iya kula da haƙƙinsu da ɗabi'arsu, wato an gama da shi a wajen. Domin ai yaran ba ma iyayensu ana na farko fiye da rabi. Domin ina sane a lokacin da ake zancen yara da ba sa zuwa makaranta, akwai kusan miliyan 3 kusan shekaru 8 zuwa 10 da suka wuce. Amma a waje ma kana da yara waɗanda suke 'yan shekarun da za su iya zuwa makaranta sama da miliyan 3 ba sa zuwa makaranta. To kaga a lokacin kuma ma'aikatar ilimi ma ita ce tafi kowace ma'aikata yawan ma'aikata. Na sani a lokacin a SUBEB kawai kana da malamai sama da 60,000 waɗanda suke kula da wannan harka ta abin nan. To amma sai ki ga kenan laifin wato ya fi ƙarfin ka ajiye shi wuri ɗaya. Da iyayen yara da hukuma sai sun yi aiki tare. Akwai manufofi na zamantakewar al'umma wanda gwamnatin Ndatsu Umaru ta yi tun wajen hijira ta 1800 da wani abu, lokacin da ya gwamna a nan aka fara ta. Da Idris Garba ya zo an ƙara a sake duba ta, amma na sani cewa a Kano Civil Society Forum mun yi ƙoƙari a sake duba wannan doka ta shigo da sababbin manufofi da dokoki da gwamnati ta yi a cikin wannan manufa yadda za a aiwatar da ita. Amma ba yiwuwa da kun fara, kafin ka ce wani abu lokaci ya ƙare, sai ga an canza gwamnati. To shikenan kuma wata sabuwar gwamnati in ta zo ba za ta ɗora akan wannan ba. To in ka bari kuma idan ba gwamnati a cikin tsari, iyayen yara abin da za su yi kaɗan ne, ba su da ƙarfin ma da za su yi. Da yawa waɗansu manufofin na gwamnati da ake zuwa yanzu, kamar waɗannan manufofi da waɗanda suke na ƙiyayyar mutane, kamar janye tallafi iri-iri ɗinnan da aka yi, ai sun lalata lamari. Yara za ka tarar su suke ciyar da iyaye.
Kaga to da yaushe kuma za ku iya juya kuma ku ce za ku nuna musu mafita? To amma duk da haka haƙƙin iyaye ne, kamar yadda muka sani mu da a musulunci cewa duk mai kiwo akwai haƙƙin abin da yake kiwo kuma za a tambaye shi. To wannan mu daman a al'adance da addinance muna nan da wannan a nauyin mu, kuma gaskiya jama'a suna ƙoƙarin yi, amma lokaci ne yake tafiya kuma lokaci yana canjawa. To amma ba ma canjawa da lokacin.
To alhamdulillah.
Hajiya, a gurguje, barista, na yi sha'awar abin da malam ya faɗa.
Aminci ɗaya.
Yara, Hajiya Gambo, kin ji abin da malam ya ce? Su je fa su zo su ciyar da iyayensu. Barista, me implication din ba za a bincika waɗannan yaran ina suka samu wannan abin ciyarwar?
Na za su
Ya kamata mu tsare ido a kai.
Insha Allahu a mako a ranar Juma'a, har zan ce mako mai zuwa, ranar Juma'a in Allah ya ara mana rai da numfashi, insha Allahu, tunda bamu kammala wannan maudu'i na maganar yaran nan ƙanana ba, insha Allahu za mu tashi akan wato sakaci na iyaye da suka jefa 'ya'yansu suka shiga cikin wannan hali.
A ɗora. Alhamdulillah.
Shi ma za a yi, an san dai akan ce kaddara wanda aka ce ta riga fata. To insha Allahu za mu duba wannan, za mu duba yadda za a yi gyaran tarbiyyar yaran nan namu da dai duk abubuwan da suka je da kwararowar baki, ƙananan yara almajirai da suka zo a samu tantance raba Marabar bara da almajiranci duka Insha Allahu a ranar Juma'a insha Allahu abin da za mu ɗora kenan.
Ba a san daga inda suke. almajiranci.
Amma fa Anti Gambo, kaddara is unforeseeable. Ita kaddara tana samun ka ne baka san za ta same ka ba.
Haka ne.
Yanzu na je na yi aiki na, na sha wahala, na samo 'yan kwabbai na, na sa a jaka na zuge. Wani ya zo ya ɗauke jakan nan. Kaddara ta faɗa. Tunda duk abin da zan protecting kuɗi na yi.
Haka ne.
Amma wanda ya sata aka bi shi ɓarawo kutare kutare, aka ga abin da ya sata ma ya kai nisabi, an datse mai hannu, ba fa kaddara.
A cikin
Ba zai ce kaddara ba saboda ya san hukuncin abin da ya laifi ne, kuma in yayi da hukunci.
Ya yi wa kansa.
Gaskiya ne.
To mu ba ma differentiating.
Ba ma bambancewa.
Kaddara is unforeseeable.
To insha Allah, ai duk abin da yasa na kawo kalmar kaddara ma wai saboda wataƙila kin ga kamar wanda aka ce an aike shi ya je ya siyo magani.
Eh, ai wannan case ɗin nan kenan. A wannan case ɗin kenan.
Kin ga ai ma ce kaddara ce ta faɗa masa.
Ai yawancin su ma duk kaddara ce ta faɗa musu.
To alhamdulillah, masu kallo da sauraron mu a wannan gida mai albarka na rediyo da talabijin na Muhasa da Hausa muke magana, kun ga yadda muka wato shafe kusan awa guda cir muna tattaunawa a kan wannan batu na waɗannan ƙananan yara da wannan iftila'i ya faɗa musu. Kuma alhamdulillah, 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 kwalliya ta biya kuɗin sabulu, mun yi ƙara an ji mu, ba ma mu kaɗai a nan ma Muhasa rediyo da talabijin ba, kusan duk duniya kowa ya bada tasu gudunmawa ta ɓangaren da ya ga zai iya yi insha Allahu. To a nan za mu kawo muka kawo ƙarshen wannan shiri. In Allah ya kai mu ranar Juma'a, in dai da rai da numfashi, za mu ɗora mu ci gaba dangane da abin da ya samu tarbiyyar, wato ya shafi tarbiyya da kuma yara 'yan ba ruwanmu da suka shigo cikin wannan al'amari. A nan a madadin shugabancin wannan gida, wato a ƙarƙashin mai wannan gida Alhaji Muhammad Baban Daidai, da kuma ita wadda take jagorantar ma'aikata da tafiyar da al'amuran wato yau da kullum na wannan gida, Hajiya Aishatu Sule, 'yan uwa abokan aiki waɗanda suka ɗauki hoto a ɗakin nan da muke gabatar muku da shirye-shirye, da wanda suka sada mu da ku ta ɓangaren sauti, da dukkanin waɗanda suka ba da gudunmawa wajen wannan ganin shirin ya ishe ku, da kuma jagoran shirin Malam Abdulkarim Muhammad Moving Image. Na kan so kalmar nan in faɗe ta. Ni Gambo Ahmad Mustapha, a madadin dukkanin baƙinmu da muke tare da su a wannan waje, nake cewa ma sake saduwa da ku ranar Juma'a in Allah ya kai mu. Bisalam.